Yadda kyawun ke ɗago daki-daki tun daga sama har ƙasa. Haƙiƙa Ubangiji gwanin tsari ya tsara kyawunki cikin gwaninta.
Yasir ɗina kenan. A kowane lokaci idan muka kasance, baka da buri illa ka ringa yabona. Kamar na fi duk matan duniyan nan kyau.
DJ ta kenan. Ai wasu mazan ku dace da ke ba, musamman idan aka kalli surarki, yanayinki, ga diri, ga kyau. Na gode wa Allah da na kasance masoyinki. Tun fil azal ban taɓa son wata ƴa mace ba in ba ke ba.
Ni dai ka gama bar wannan surutu. Yanzu bari in zuba maka abinci ka ci. Idan daga baya sai mai ɗaura daga inda muka tsaya.
Ba girin girin ba. Kina nufin duk wannan abincin nawa ne, ni kaɗai zan cinye su?
Kai kaɗai za ka cinye su, domin dan kai kaɗai na yi shi. Wanda nake kiran shi da suna na musamman. Bari in zuba ma.
Dakata, ina da sharaɗi. Ki sanya min fulo ki tokare ni kada santi ya ɗauke ni na je na faɗi.
Idan na biye maka da wannan surutu naka, na lura ba za ka ci abincin nan ba. Kai dai ka tsaya in zuba ma.
Allah mamallaki na, Allah kai ne kai yo gida ga kowa. Allah na yi godiya, ina daɗi ina ƙara.
Kuma idan na zuba maka sai ka cinye shi tas.
Ta, za ku mu cinye tare. Wai kina nufin duk wannan abincin ne kaɗai kika girkawa?
Kaɗai ne ma wani girki.
Kaka ta kayan ka saka.
Allah kai kake rabawa. Gida gida a duniya, gida gida in za ka ƙirga ba ka yin iyawa. Wani fannin a sha wuya, wani fannin a ji daɗi banda bincikawa. Gidan kowa da daɗi.
Ki ce yau a bajau ɗina nake kenan. Allah wallahi.
Sai an ban maka haka saboda kana cika masa. Kaji?
Gaskiya ne baby na.
Yanzu sai ka dawo nan mu ci ko?
Yawwa. A haba, sai dai mu cinye tare dai. Haba baby na. Ya kamar na ji hon fa, mijinki ne dawo?
Wallahi shi mijina ne, domin wannan wanda motarsa ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama ba tafiya ya biki kace na taho.
Ya fita. Mutum ya ce min ya je. Yanzu ban san me ya da shi ba. Ina zuwa.
La ilaha illallah.
Wallahi kaga shi ne. Ka san me za ka yi? Yanzu ka ɓuya kafin ya shigo, asirin ya tono.
Yanzu wace hanya zan bi na fita?
Hanya? Hanya ɗaya ce a gidan nan kuma ta haraba ne, yanzu za ka ga ya shigo.
Na shiga uku. Yanzu asirin mu ya tone kenan, Dija.
Wani irin ka shiga uku kuma shiga uku? Yanzu idan ya shigo ya same mu aka ka san na fi ka shiga matsala ko? Yanzu ka san abin da za a yi? Ka gama shiga ɗaki yanzu ka ɓuya. Ko kada ka yi magana ko da motsi ne, idan shi kuma ya shigo zan tsare shi a nan wurin har ya fita. Don Allah mu shiga mu je.
Kaina ne ya kulle, tunani na ya katse, ya zamu yi ne?
A'a, mu shiga, mu shiga kafin ya shigo, yanzu nan zai shigo. Shigo. Ka sani? Ka tsaya a nan gurin, ni bari na koma falo. Kada ka yi ƙwaƙwaran motsin da ɗan falo zai san da mutum a nan, kaji?
Zan kiyaye. Ki dai ki sauri, kar ya zo ya tarar da mu.
Je ka bari je.
Assalamu alaikum.
Yallaɓai, sannu da zuwa. Ya na ga ka da wuri? Meeting ɗin naku ba daɗewa ne?
Ni na ta azrobi nake na ta sauri, na ɗauka 11 o'clock za a fara, ashe sai 2 p.m. Sai na ga dan bata kai na lokaci wannan dawo gida. Dan abubuwan da yawa.
Ya na ga ka zauna kana ƙoƙarin buɗe laptop. Ka da ne ko za ka koma?
A'a, ba wai na dawo kenan ba, zan koma. Amma kin san ayyukan suna min yawa, kuma kan zo na stressin kaina. Kuma at least bari in ɗan rage aiki mana kaɗan kafin an jima an zama much busier. Kin ga na samu na rage.
Haka ne. Jiya bari cire maka hula ko? Yanzu diya da ka taho idan za a koma mitin ɗin nan baka nan ba. Kaga ka ja ma kamfanin ku asara ko?
Haba diya, kalmar asara ta fita daga bakinki. Komai nawa a tsare yake. Zuwa na gida, bari na gida, lokacin shiga na meeting. Duk abin da ka tsara ba ka samu rudu a cikin shi ba. Da haka, kar ki damu. Hmm? So, hala baki muka yi a gidan nan, don na ga nau'in abinci kala-kala.
Kaga Ummi ce ta zo shine na shirya musu girki.
Ummi. Saboda Ummi za su zo gidan nan shine kika yi wannan abincin da yawa haka? Ko kawai saboda almubazzaranci?
A'a, ina nufin ita da saurayinta suka zo. Shine ne musu.
Amma kina ji da wannan ummin kanwar taki. Hmm? To. Sai na ga kuma kamar ba a ci komai ba. Haka suka tashi suka tafi ba su ci komai ba?
Kai ma dai ka faɗa. Sai da na gama an gaya maka suka ce min sauri suke. Shine suka tafi suka bar ni da abinci na. Yanzu ma zubawa ne zan ci. Me ya fi raina?
Amma ba ta kyauta ba Ummi. Sai na ji dalilin da ya sa ta zo gidan nan aka ta baki wahala kika yi wannan abincin a ce ko ɗanɗano ba su yi ba. Ai ko baki ba. Dukiya ta ce ai. Bari in ji dalili. Bari in kira ta a waya.
A'a kaga, ba sai ka kira ta ba, ka ƙyale ta. Idan ka kira ta ai sai ta raina mu. Ka bar ta kawai ka rabu da ita.
Kada in kira ta.
Mai aikata ɓarna shi yake nadama ya dinga da na sani.
Kai kin ce da kanta za ta zo gidan ba damuwa.
Muna zaune wata ran za ta neme ni da kanta ne za ta zo.
Gani yake daɗin
Ka bar ta.
Yanzu zuba min abincin ci.
Mai aikata ɓarna sa'in da yake kuka ce bari
Wannan ma yanzu na zuba shi kawai mu ci.
Ko?
ba zai bari.
To tun da haka ne.
Mai aikata ɓarna
Bara in je ɗakin ɗauko yajin da
Ya tafi?
Yana nan bai tafi ba.
La ilaha illallah. Kashi na ya bushe. To yanzu me mafita?
Na san mafita. Ka san me za a yi? Ka kwantar da hankalinka, ina ta ina rarrashin shi har ya fita. In Allah ya da za ka fita bai ganka ba.
Kin san wani abu ɗaya ne? Mafita ɗaya ce ta rage miki. Ta rage mana yanzu.
Wace irin mafita ce?
Yawwa.
Ka faɗa mana domin ka san ba mu da isasshen lokaci.
Na zuwa. Kin ga wannan garin magani? Ki ƙoƙari ki zuba mar a ruwa. Ya sha. Idan ya sha zai bacci, yana yin bacci sai in sulale ya fita a hankali. Rike.
Ina tunanin dai ba maganin mutuwa ba ne ko?
Ba ta mutuwa bace, ya zai
Kada ka bani abu da zan kashe mijina da hannu.
Ba zai mutu ba, amma na tabbata zai yi bacci na kamar minti 30. Kin ga ko sai in fita a hankali shikenan. Rike, riƙe.
Rike. Yanzu ma yajin tafarnuwan shi ce in zo in ɗauka mishi. Bara na je kar ya leƙo ya kansu.
To dan Allah ki hanzarta.
Yanzu a gaban ka kaɗai za ka saka.
Zuba min.
Haka maganin naka ma ya kusan ƙarewa.
Ya kusa ƙarewa ba? Amma ina ganin amfanin shi.
Ka san me? Na manta da suka fita ban faɗa maka magana.
Menene?
Ba zan faɗa maka ba. Sai ka bani tukuici. Domin albishirin na mai tsada ne.
To, me yake so ki gaya min? Gaya min kuma tukwicin naki.
Idan ka amince da abin da na faɗa maka sai in gaya maka.
Na amince, me kike so?
Yanzu ka tashi ka fita. Ka je ka siyo min masara gasasshiya mai ɗumi. Idan ka dawo sai in faɗa ma.
Na gane. Na gane. Eh, na gane. To amma wannan ai mai sauƙi ne. Ba dai masara ne tukwici ba? Bara na kira Musa. Idan na kira Musa sai ya shiga cikin kasuwa. Idan ya shiga cikin kasuwa, kin ga zai zaɓo masarar da tafi kowace gasuwa. Wace kika fi so, mai ruwa ruwa ko kuma mai ɗan tauri tauri?
Musa kuma. Ni dai idan Musa ne zai kawo min ba na so. Yanzu dan zan ci masara kowa sai ya san zan ci. Ba sirri.
To in banda abinki, za a gaya a kasuwa ne za a ce matata ce za ta ci masara koko? Shi ma bai san waye zai ci masarar nan ba.
To in shi zai kawo ba na so.
To shikenan. Zan fita in je in siyo miki, amma sai ya kai nan da minti 20. Kin ji?
Ni dai kawai ka tashi ka je ka kama masara idan kana so na faɗa ma.
Ba damuwa. Ina magani na yake? Kin manta na manta. Da safe ban sha ba, baki tuna min ba. Yanzu kin ga ba zan fita ba, sai na sha maganin na ɗauko min shi.
To shikenan yana kici barci na kuma.
Okay. Kwamfuta nake nema. Kuma na duba duk inda ya dace a ce na gan shi, ban gan shi ba. Shine ne tunanin cewar ƙila a cikin wayannan locus ɗin na bashi.
To amma me yasa ba za ka ce in zo in ɗauko maka ba? Jiffin da ka ɓata min ɗaki. Idan yanzu wa'yansu suka zo suka gan shi haka fa.
To shikenan ki yi haƙuri. Kin ji? Kin gan shi dai na gan shi.
Ba wani ne haƙuri bayan sai da ka zo ka ɓata min ɗaki.
Shikenan.
Yanzu ka zo mu je yanzu ba maka abinci ga maganin can na kawo ma.
To ba damuwa. Tunda na gan shi ba na shi.
Iye, wata sai ta yi lamo cikin gidanta in ka ganta tamkar ba za ta yi barna ba.
Ka na ji kamar kiran wayanka ake yi.
Kai ka tafi nema abin da za ka yi ba kai zato ba. Ta gayyato wani katon
Me haka? A wani dalili zaki ɗauki waya baki amsa ba zaki katse?
Hausawa sun yi gaskiya. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Da aure za kai? Shine kake munafunta ta kake ɓoye min? Wata tsinanniya ce da har ta samu damar da za ka sa mata amaryata a wayarka.
Iye, wata sai ta yi lamo cikin gida.
To tsinanniya, kin ɗauka shi ne har kike wani kashe murya? To idan za ki warware murya ki warware ki ji ni da kyau. Ni kike zagi? Taɓija. Wata karuwa ce da har ta samu damar da za ta zage ni a kanka. Wata tsinanniya ce.
Wai tsaya. Baki da hankali ne?
Ƙawayena zan tattara a duk inda take sai mun je mun mata dukan tsiya in ga uban da ya ɗaure mata gindi a ƙasan nan.
Ke baki isa ba. Ba kuma inda zaki je. Zai in gani zaki iya ƙetare umarni na?
Ai baka isa ba. Baka isa in bi umarninka ba har sai na aiwatar da abin da zuciyata take aiwatarwa akan abin da zan yi. Ban ga wata tsinanniya da za ta zage ni a kanka ba. To ba a yi ta ba.
Haba Dija. Me yake nufi ne? Me yasa ba kya bincike kafin ki ɗauki hukunci? Wa kike da tsinannen kishi? Ban sani ba?
Haka nake. Na wuce duk inda kake tunani, na wuce gaba ɗaya inda kake tunani so dubu. Na wuce.
Me ke faruwa a cikin ɗaki?
Ni ma ban sani, ka tsaya in je in duba.
Ina zuwa. A tsaya, ina zuwa.
Gidan kowa.